Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da kasance a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yana barkan ku zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun daga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Sanarwa zuwa ga masoyana, a cewar Laila ta cikin shirin Labarina. Fitacciyar jaruma wacce aka fi sani da Maryam Waziri ta zama amarya a ɗakin wani. Sai dai kash, jarumar ta fito tana roƙon masoyanta har da ma makiyanta wanda bata sani ba akan cewa duk wanda ya san yana da hotuna na, kun san dai haramun ne kallon matar aure ko kuma a dinga musguna matar aure, hakan ya ɓata wa addinin Musulunci. Jarumar ta ce ita kanta yanzu in ka duba social media za ka ga ta goge hotunan ta. Jarumar ta ba post ne guda bakwai, gaba ɗaya a cikin post ɗin hotunan ta basu guda uku ba ko huɗu. Jarumar ta ce ta yi hakan ne domin masoyanta su dinga tunawa da ita, amma ba dan ta yi hakan ba ne ba domin wai ta bar kamar ta bar duniya gaba ɗaya. A'a, ta ce ba haka ba ne ba. Ta ce bai kamata mutum ya rayu kamar wata kaza ba, bai aure ba a wannan rayuwa ta duniya. Gwara ya gyara duniyarsa da alkiyamarsa, idan ba haka ba zai yi 2-0 a rayuwa, ya zo a asara ya koma a asara. Jarumar ta ƙara da cewa yanzu komai nata ya riga ya nutsu ba kamar da ba. Shirin fina-finai ma da kuke gani na babu lalle ku gani na ƙara fitowa. Har a cikin shirin Labari Na zan iya ce muku na yi bankwana da ku, sai dai ku ga wata, amma na tabbata babu lalle ku ganni a ciki. Ina kewar ku masoyana, dan Allah dan Annabi ku daina abin da bai dace ba. Fatan alkhairi a rayuwa. Kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode.